Ɗaukaka, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Abu na biyu kuma shine ya tsani ma'abota addinin Musulunci. Ba komai ya sanya hakan ba sai domin mahaifinsa Sarkin Zulaibu ya mutu ne sakamakon gwabza yaƙi da wani jarumi ma'abocin addinin Musulunci. Akwai waɗansu muhimman sirrukan tsafi da mahaifinsa zai sanar da shi, waɗanda da zarar ya sanar da shi ɗin zai mulki duniya baki ɗaya. Amma sai ya zama na waccan jarumin ya hallaka sa ba tare da ya sanar da shi sirrukan tsafin ba. Abu na ƙarshe da Sarki Himras ya tsana shine wani gawurtaccen jarumin ma'abocin addinin Musulunci, wanda binciken da ya tabbatar masa da cewar shine zai kawo ƙarshen mulkinsa a doron ƙasa. Lokacin da Sarki Himras ya ga cewa a halin yanzu ba sa da abokan gaba da suka wuce ma'abota addinin Musulunci, sai ya zurfafa zuwa cikin halarar tsafinsa domin ya gano wata hanya zai bi ya kawar da musulmi kuma ya mulki duniya baki ɗaya. Abinda bincike ya tabbatar masa shine ba zai taɓa cika wannan buri nasa ba face ya mallaki wata tsafaffiyar takobi mai suna takobin ɗaukaka.
Amma ko da ya mallaki takobin, ba zai samu nasarar sarrafa takobin ba face ya haɗiye gashin kan waɗansu mutum biyu. Waɗannan mutanen ba wasu ba ne face Sarauniya da Samirar da Boka Ɗayyabul Barmas. Sa'ad da Sarki Hamras ya ga gagarumin aikin da ke gabansa na mallakar takobin ɗaukaka da silin gashin Boka Ɗayyabul Barmas da Sarauniya da Samirat, sai ya umarci waɗansu gwarazan dakarun aljanunsa domin su yanko masa gashin Boka Ɗayyabul Barmas da Sarauniya da Samirat bisa jagorancin aljani Huruful Labarus. Aljani Huruful Labarus ya kasance gwarzon mayaƙi da masu bincike suka tabbatar da cewa a jinsin baƙaƙen aljanu babu mai ƙarfin damtsansa. Bayan Sarki Hamras ya tura aljani Huruful Labarus, sai ya shiga shiri, sai da ya kwana 40 yana tsuma kansa da tsumin tsafi. Sai ya fito ya shiga zuwa duniya domin mallakar takobin ɗaukaka. Al'amarin saurayi Yaslir da Sarauniya Lasmirat kuwa a tafiyar daƙiƙa 40 kacal suka yi suka iso gidan sarauta. Gidan sarautar ya kasance kasaitacce mai girma da faɗi tamkar gari guda. Gaba ɗaya katangun ginin gidan an yi su ne da wani irin farin gilashi, babu wani basarake ko attajiri da zai yi arba da wannan gidan sarauta face ya zamto cikakken ɗan ƙauye. Tsayawa misalta tsaruwar gidan sarautar zai iya zamowa ƙauyanci, sai dai abin da idanu suka gani kawai. Duk inda mutum ya duba bayi ne haɗe da kuyangi da barori na kai komo suna hidima. Duk inda Sarauniya Lasmirar da saurayi Yasril suka gifta a cikin gidan sarautar, sai dai kaga jama'a na zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Lokacin da aka iso wani ɓangare mai ɗauke da manyan falo guda uku haɗe da kewayen wanka, kayan more rayuwa, sai waɗansu tsala-tsalan kuyangi na kai komo a cikin turakar. Da sauri wata dattijuwar mata mai kimanin shekaru 50 ta rugo zuwa inda Sarauniya Lasmira take, ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta ta kwashi gaisuwa. Bakinta na kirma kuma kanta a sunkuye ta ce, "Me kike da buƙata ya shugabata?" Lasmira ta dube ta ta ce, "Ya ke Zarima, ki yi sani cewa ba komai nake da buƙata ba face ina so wannan baƙo da ke tare da ni a basa kulawa da dukkanin wani abu da ya buƙata. Ki sani cewa yana da matuƙar muhimmanci a gare ni." Ko da jin wannan batu sai Zarima ta sake risinawa ta ce, "An gama ya shugabata, bin umarninki ai shine ibadata." Tana gama faɗin hakan ta miƙe tsaye tana mai yi wa Sarauniya Yasilir nuni da ya biyo bayanta. Ba tare da ɓata lokaci ba Yasiril ya kama linzamin dokin sai ya sauko ƙasa. Sannan ya rufa mata baya. Amma ko da ya waiga ya haɗa idanu da Sarauniya Lasmirat, sai ya ga tana yi masa wani mayataccen kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Cikin hanzari Sarauniya Lasmirat ta juya ta da linzamin dokin ta ta nufi ɓangaren da turakar ta take. Lokacin da ta isa sai ta shiga zuwa kewayenta ta tsala wanka, sannan ta shiga tsaba ado tana mai fuskantar wani madubi. Tana cikin wannan hali ne sai ta jiyo motsin tafiya a bayanta. Ko da ta waiga sai ta yi arba da shi, ba wani ba ne face wazirinta mai suna Okashat. Waziri Okashat ya kasance dattijo mai yawan shekaru, amma duk da hakan babu gajiya a aikinsa.
Yana da kaurin jiki, dogo ne tsaka-tsaki, yana da tarin gemu da kasun ba farare sal. Fuskarsa tana da kwarjini. Ukashat ya kasance ɗan uwa a wajen mahaifin Lasmirat, wato Sarki Kazbar, kuma babban amininsa. Bisa wannan dalili ne ya sanya duk abin da Lasmira za ta zartar sai ta nemi shawarar Waziri Okashat. Bisa al'ada, duk sa'ad da Waziri Okashat zai gana da Sarauniya Lasmirat, yana sanya a yi masa iso kuma zai shigo ne fuskarsa cike da annuri.
Amma a wannan karin sai ga fuskarsa a murtuke babu annuri, tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Kawai sai ya zauna a bisa wata kujera da ke fuskantar Lasmirat. Ya dube ta cikin tsananin fushi ya ce, "Ya ke Lasmirat, shin menene ya sanya ki zaki karrama wanda ya wulaƙanta ki a gaban talakawa? Tabbas hakan zubar da darajar wannan masarauta tamu ne da muka gada tun iyaye da kakanni. Shin yanzu da wani irin idanu za mu kalli sauran sarakuna abokan gabarmu? Wai shin ma ba kya tunanin cewa wannan saurayi ɗaya daga cikin abokan gaba ne ya yi ɓadda kama domin ya yaudare ki?" Ko da jin wannan tambaya daga bakin Waziri Okashat, sai sarauniya Lasmira ta dube su a nutse ta ce, "Ya kai waziri, ka yi sani cewa ko kaɗan bana taɓa rana sanin karrama wannan saurayi, kuma jikina ya bani cewa tabbas ba zai cutar da ni ba, hakika zai zamo mai amfani a gare ni." Ukashat ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Hakika ke yarinya ce, tabbas abin da baba ya hango yaro ko da ya taka tsani ba zai iya hango shi ba. Ban yi mamakin maganar ki domin na fahimci cewa tsananin ƙauna da soyayyar wannan saurayi ce ta makantar da idanuwanki, ta sanya har kika manta da burin zuri'ar mu na kare martabar wannan masarauta." Ko da wannan batu daga bakin Ukashat, sai sarauniya Lasmirar ta fusata ainun, ta daka wa matsawa ta dube sa ta ce, "Ya kai Ukashat, ka yi sani cewa ni nake da ikon bayan da umarni a wannan masarautar, don haka abin da na ga ya dace shi zan aiwatar." Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta fice daga cikin turkar turakarta ta bar waziri Ukashat a zaune. Cikin alamun tsantsar damuwa waziri ya miƙe tsaye ya fice daga turakar, zuciyarsa cike da takaici. Da shigar saurayi Yaslir zuwa cikin turakar, sai ya tarar turakar ta kasance ƙasaitacciyar da aka ƙawata ta da nau'ikan kayan ƙawa da alatan jin daɗin rayuwar duniya. Gaba ɗaya turakar shimfiɗa take da wani koren kilishi mai taushin gaske. Bayan Yaslir ya fito daga kewayen wanka, wani wanzami ya yi masa gyaran fuska da saje, sai wata kuyanga ta kawo masa waɗansu fararen tufafi masu taushi ya sanya a jikinsa. Nan take tsananin kyawunsa ya fito fili ƙarara. Kawai sai ya nufi teburin da aka tanadar masa abinci da abin sha ya shiga kimtsa cikinsa. Bayan ya kammala ne, da yake a wannan lokacin duhun dare ya fara kawo kai, sai ya kunna fitilun da ke turakar ta kaure da haske. Sannan ya zauna a bisa kan gadonsa kuma ya zurfafa zuwa kogin tunani. Yana cikin haka ne sai ya ji an turo ƙofar shigowa turakar. Aiko ƙofar na budewa sai ya yi arba da ita, ba wata face face sarauniya Lasmirat. Ta caba ado, wani irin daddaɗan kamshi na tashi daga jikinta. Cikin wata irin tafiya mai ɗaukar hankalin duk wani ɗa namiji ta nufi wata kasaitacciyar kujera da ke fuskantar Yaslir ta zauna a kanta. Cikin annoran fuska ta dubi Yaslir ta ce, "Ya kai Yaslir, kafin mu kai ga tattaunawa abin da ya tara mu a nan, yana da kyau ka sanar da ni labarin rayuwarka." Ko da jin wannan tambaya sai idanuwan Yaslir suka cika da ƙwalla. Ya dubi Lasmirat ya ce, "Ya sarauniyar kyawu, shin ina dalilin son ki ji labarin rayuwata?" Lasmirat ta numfasa ta ce, "Domin sanin labarin ka yana da matuƙar muhimmanci a gare ni." Yaslir ya yi gyaran murya a karo na biyu sannan ya fara da cewa, "Kimanin shekaru 40 baya an yi wani ƙauye da ake kira da suna Darul Na'am. Gari ne mai ɗauke da arzikin noma, kiwo. Sarkin da ke mulkin ƙauyen ya kasance adali mai tausayin talakawa. Ana kiransa da suna Abu Salimat. Abu Salimat ya kasance gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. Yana da ya guda ɗaya kyakkyawa ta gaban kwatance, ana kiranta da suna Salimat. Ta gaji mahaifinta a kyawawan halayen mahaifinta. Ƙauyen Darul Na'am na ƙarƙashin mulkin wata babbar masarauta da wani ƙasaitaccen sarki ke mulki mai suna Hussanul ibn al-Kailuf. Sarki Hassanul ya kasance gwarzon matsafi kuma mashahurin mayaƙi. Daɗin daɗawa kuma ya kasance azzalumi na gaban kwatance. Kwace kashe rayukan al'umma tare da farauce dukiyoyinsu ba a bakin komai yake a wajensa ba. A rayuwar Sarki Husainu babu abin da yake tsananin ƙauna fiye da ɗansa guda ɗaya mai suna Hatmal. Yarima Hatmal ya kasance ɗan lela a wajen Sarki Husainu, baya son ɓacin ransa ko kaɗan. Bisa al'adar Sarki Husnalu, duk bayan shekara ɗaya sarakunan da ke ƙarƙashin ikonsa kan biya su haraji na dukiya da adadinta ya kai dinari 900,000, gami da kayan amfanin gona da dabbobin ni'ima. Tsakanina da Gimbiya Salimat akwai soyayya mai ƙarfi, kasancewar mahaifinta shine wazirin mahaifinta. Tun muna yara ƙanana muke ƙaunar juna. Wata rana daga cikin ranakun da sarakunan ke kai wa Sarki Hussain haraji kamar yadda aka saba duk shekara, sai ya zamana cewa a wannan shekara an yi tafiyar tare da ni.
Da masoyiyata Gimbiya Salimat. Bayan dukkanin sarakunan sun kammala hallara a fada, bayan shiru da ya mamaye fadar na ɗan wani lokaci, sai aka hango Sarki Husnalu da Yarima Hatmal sun shigo fadar. Suna sanye cikin suturu iri ɗaya, hatta takalmin da ke kafarsu iri ɗaya ne. Ko da jama'a suka hango sarki, sai suka miƙe tsaye domin girmamawa a gare su. Kai tsaye Sarki Husnalu da Yarima Hatmal suka wuce zuwa inda karagar mulki take suka zauna a tare. Sannan sauran jama'a suka zauna ba tare da ɓata lokaci ba. Sarakunan suka dinga tashi daga wajen zamansu suna zuwa gaban na Husnalu suna kwasar gaisuwa, sannan su gabatar da harajinsu da jama'ar da suka yi musu rakiya. Sarki na farko da ya gabatar da harajin da ana kiransa da suna Zulaibu, yana mulkin wani ɗan ƙaramin gari mai suna Madinatul Shaswan. A gaba ɗaya sarakunan da suka hallara a fadar babu wanda ya kai Zulaibu yawan shekaru da kuma daɗewa akan karagar mulki. Sai da sarakuna biyar suka gabatar da harajin sannan aka iso kan Sarki Abu Salimat. Abu Salimat ya miƙe tsaye, ni da Gimbiya Salimat muka mara masa baya. Dakaru na biye da mu ɗauke da akwatin dinari gami da kayan amfanin gona. Har muka isa inda karagar mulki take, muka zube ƙasa muka kwashi gaisuwa muna masu sunkuyar da kawunanmu. Kawai sai waɗansu dakaru daban a fadar suka karɓi waɗannan akwatin dinari suka lissafa, kuma suka bincike kayan gonar. Suka tabbatar da ingancinsu sannan suka ɗauke suka fice daga fadar. Ana cikin wannan hali ne na ɗan saci kallon Yarima Hatmal, aiko sai na ga ya ƙurawa Gimbiya Salima idanu. Yana mai yi mata wani irin kallo da ya sanya hantar ciki na ya kaɗa kuma tsoro ya kama ni. Domin kallon da na ga Yarima Hatmal na yi mata kallo ne ma na nuna kamuwa da soyayya. Jikina a sanye na mayar da kaina ƙasa, sannan Sarki Husnali ya umarce mu da mu fice daga fadar. Cikin hanzari Sarki Abu Salima sai miƙe tsaye muka rufa masa baya muka fice daga fadar. Fitowar mu ke da wuya sai muka fara shirye-shiryen komawa zuwa ƙauyen Darul Na'am. Bayan an kammala ne muka bi muka hau bisa dawakanmu muka fice daga ƙasar Baitul Sharhal muka nufi hanyar da za ta sada mu da ƙauyen Darul Na'am. A wannan lokaci Sarki Abu Salimat ne akan gaba tare da wani hadaminsa mai suna Haimar suna hirarrakinsu cikin nishaɗi. Ni da Salimat muna hira irin ta masoya. Ana cikin wannan hali ne Gimbiya Salimat ta dube ni ta ce, "Ya masoyi na kuma hasken rayuwata, shin na yi maka wata tambaya mana?" Cikin annurin fuska na ce, "Faɗi tambayar ki ya abar ƙaunata." Salima ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shin a halin yanzu yaya matsayin soyayya ta yake a zuciyarka?" Ko da jin wannan tambaya sai na tuntsire da dariya na dubi da Samirat na ce, "Shin kina tantama ne akan matsayinki a raina ko kuwa?" "A'a, kawai ina so na ji matsayina ne." Salima ta faɗa fuskar ta cike da annuri. Murmushi ne a karo na biyu na ce, "Ai matsayinki a wajena tamkar hanta da jini ne, domin babu abin da zai raba tsakanin mu face mutuwa." Salima ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ni kuwa ka zame mana tamkar numfashi a rayuwata." Nan take mu duka biyun muka fashe da dariyar farin ciki. Ana cikin wannan hali ne muka jiyo alamun takun sawaye a bayanmu. Cikin firgici muka jalin zamun dawakanmu muka tsaya. Ko da muka waiga sai muka yi arba da waɗansu zaratan dakaru masu matuƙar yawa, shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Har mun yunkura za mu zara takubba mu sai Sarki Abu Salima ta yi mana nuni da madakata. Bisa lura da yi cewa ba su ba ne dakarun face na Sarki Husnalu. Sannan a hankali dakarun suka iso har zuwa inda muke suka yi wa dawakansu turkiya. Sarki Abu Salimat ya dubi wani garjejen ƙato mai ƙirar samudawan farko wanda da alama shine shugaban dakarun ya ce da shi, "Ya kai mu Raizu, shin wani sako kuke tafa da shi zuwa gare mu? Ina fatan dai ba mu saba wa mai girma Husnalu ba." Sadauki Muraizu ya bushe da dariyar mugunta mai kama da kukan jaki. Daga bisani ya murtuke fuska tamkar an aika masa da saƙon mutuwa. Cikin wata irin kakkausar murya ya ce, "Ya kai Abu Salimat, ka yi sani cewa ba komai ne ke tafa da mu ba sai domin ka ba mu ‘yarka Salimat mu kai ta zuwa ga sarki, saboda ɗansa Yarima Hatman ya kamu da soyayyarta kuma yana so ne ya aure ta." Cikin matuƙar kaduwa Abu Salima ta dubi Muraizu a lokacin da idanuwansa suka zazzaro ya ce, "Shin wace irin maganar banza kake yi ya kai Muraizu? Anya kuwa a cikin hankalinka kake kuwa?" Muraizu ya bushe da dariyar mugunta har ya Faɗowa daga kan dokinsa, daga bisani ya haɗa rai ya ce, "Tabbas garau nake, na san abin da nake faɗa, ina cikin hayyacina. A halin yanzu ba neman shawarar ka muke yi ba face zartar da umarnin mai girma Husnalu." Ko da jin wannan batu daga bakin Muraizu, sai na fusata ainihin, na daka masa tsawa cikin matakar fushi, na dube shi na ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, ya kai wannan la'anannai kuma bakin azzalumi. Ka yi sani cewa ƙaryarka ta sha ƙarya, ba za mu taɓa lamunta da wannan magana taka ba." Kafin na gama rufe baki na, Sadauki Muraizu ya fusata aino, ya zaro kibo guda biyar a gadon bayansa, ya saka a cikin bakansa, ya ja ya ɗame cikin wani irin zafin nama ya harba kiban. Kafin ɗaya daga cikin mu yayi wani yunƙuri, kibiyoyin guda biyar sun sauka akan waɗansu jama'ar mu, mutum biyar sun faɗi ƙasa matattu. Mutum biyar ɗin sun kasance da tijawa kuma manyan 'yan majalisar sarki da muke matuƙar alfahari da su a cikin ƙauyen Darul Na'am. Ko da Sarki Abu Salima ta yi arba da gawarwakin 'yan majalisar tasa, sai hawayen takaici da baƙin ciki suka zubo masa. Lokacin da saurayi Yaslir ya zo daidai nan a labarinsa, sai hawaye suka zubo daga idanuwansa. Al'amarin da ya sanya sarauniya Lasmira ta kamu da matuƙar tausayinsa kenan. Har ta buɗe baki da nufin ta ce wani abu, sai kawai suka ga sararin samaniya ya yi duhu ɗinɗin. Cikin matuƙar firgici Lasmirar da saurayi Yaslir suka ruga, suka miƙe tsaye zambar, suka ruga zuwa wajen turakar. Suna fita suka ci karo da sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi ya dube su cikin tashin hankali ya ce, "Ya shugabata, muna cikin gudanar da ayyukanmu na tsaron ƙofa kawai sai muka yi arba da wata gabjejiyar halitta mai matuƙar muni da ban tsoro. Tana ta hallaka mutane. Ya shugabata, na rantse da ƙarfin mulkin ki babu wata halitta da za ta tsira daga sharrin halittar." Kafin sarkin yaƙi ya gama rufe bakinsa, sarauniya Lasmira ta tara numfashinsa ta ce, "Ai maza a je a busa ƙahon yaƙi." Ba tare da Lasmira ta jira sarkin yaƙi ya furta wani abu ba, ta shige gaba, ya silar ya mara mata baya, yana mai dogara da sandarsa. A can cikin gari kuwa halittar ta wanzu tana ta hallaka mutane. Jama'a suna ta guje-guje da iface-iface domin tsira da rayukansu. Duk inda halittar ta sanya a gaba, sai dai kaga gawarwakin jama'a birjik kwance a ƙasa cikin jini. A wasu lokutan ma sai kaga halittar ta sanya hannunta ta yaya rufin ɗaki, ta ɗauko mutum yana ihu, ta sanya a bakinta, ta laƙume, ta yi loma ɗaya da shi.
Ana cikin wannan hali ne sai aka hango sarauniya Lasmirar da saurayi sun rugo wajen a bisa dawakai cikin gagarumar shigar yaƙi. Suka tsaya cak, kai sai Lasmirar ta daka wa halittar tsawa. Ko da halittar ta ji an daka mata tsawa, sai ta tsaya cak a waje guda, ƙurawa su Lasmirar idanu mai nazarin su. Ita dai wannan halitta ta kasance shirgegiyar aljani mai matakar tsawon muni gami da ban tsoro. Babu wata halitta da za ta yi arba da wannan aljanar face firgici saboda matuƙar muninta. Duk irin dakewar zuciya irin ta Lasmirar da saurayi Yaslir, sai da tsoro ya tarsa a zukatansu. Dakarun da ke bayan su kuwa sai jikinsu ya kama kyarma yana tsima, tamkar a ce ket su cika wandonsu da iska saboda tsananin tsoro. Sai da aka shafa tsawon daƙiƙa 30 a cikin wannan hali ana kallon kallo. Daga can sai aljanar ta bushe da dariyar wanda ta haddasa girgizar ƙasa. Nan fa bishiyoyi suka dinga karerayewa suna zubewa a ƙasa, gidaje suka dinga rugujewa suna hallaka, ƙasa tana tsagewa, da wakai da mahayansu suka rubtawa cikinta. Ihu mazajen, mata, tsofaffi gami da yara ya cika dodon kunne. Sa'ad da sarauniya Lasmira ta ga yadda jama'a take hallaka, sai ta cika da tsananin baƙin ciki marar misaltuwa. Cikin fushi ta sake dakawa aljanar tsawa a karo na biyu, tana mai cewa, "Ya ke wannan shu'uma aljana, 'yar duhun ta cika. Idan har kin isa ki fito mu yi fito na fito, na rantse da karagar mulki na sai na ga bayan ki." Ko da jin wannan batu sai aljanar ta tsuke bakinta. Komai ya samu daidaituwa, bishiyoyi suka daina karyewa, duwatsu suka daina fashewa, ƙasa ta daina tsagewa. Aljanar ta buɗe bakinta wanda ya fi kama da ƙofar gari, cikin murya mai ban tsoro tamkar saukar arada ta ce, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ba komai ne ya kawo wannan birni naki ba sai domin ya kashe mutane birninki, kuma na mallake ki saboda wata muhimmiyar buƙatata." Kafin aljanar ta gama rufe bakinta, saurayi Yaslir ya tara numfashinta yana mai daka mata tsawa cikin fushi ya ce, "Ya ke rabkananniyar aljana kuma 'yar tsakuwa a cikin jerin jaruman duniya, ki sani cewa ƙaryarki ta sha ƙarya, ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki tsira daga sharrin mu ba. Sai ki shirya Ga maza nan bisa kanki. Yana gama faɗin hakan ya sakar wa dokin sa linzami yana mai gyara rikon sandarsa. Cikin hanzari Lasmira ta mara masa baya tana mai ɗaga takobin ta sama. Sauran dakaru mutum 40,000 suka yi koyi da su. Ana haɗuwa aka katame da azababban yaƙi mai matuƙar tayar da hankali. Domin kafin a haɗu sai da aljanar ta sanya hannu ta ɗiban dakarun mutum 50 har da dawakansu ta watsa a bakinta ta taune su ta yi kalaci da su, sannan ta afka wa Lasmirat. Lokacin da aka kace mai da azababban yaƙi tsakanin shu'umar aljana da su sarauniya Lasmirat, sai Lasmirat da Yasilir suka wanzu suna kai wa aljanar sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Duk sa'ad da makamansu suka sauka a jikin aljanar sai ka ji sun ba da ƙara ƙal-ƙal tamkar ƙarfe suka sara. In banda Lasmirar da Yasiril suna cikin kariyar tsafi da tuni sun hallaka. Idan aljanar ta kai wa Yasiril da Lasmira tari da hannayenta, idan suka goce duk abin da hannunta ya sauka a kai sai dai kaga ya tarwatse. Idan kuwa a ƙasa ne sai ya haddasa wani rami mai zurfin gaske. Take dakaru da dawakansu za su afka cikinsa suna ihu da kururuwar neman taimako. Nan fa waje ya cika da ihun mazaje, mata da yara da matasa. Karabniyar karafa ta cika dodon kunne, jini da ƙasa suka cakuɗu, ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Lokacin da aka shafa daƙiƙa 260 ana wannan bakin gwamurzu, sai ya zama na cewar aljanar ta samu nasarar hallaka dakaru fiye da 6,000, amma bata samu nasarar koda lakwatar jikin su Lasmirat ba. Sai ta cika da matuƙar mamaki kuma ta fasata ainihin. Abin da ya bata mamaki shine ya aka yi sarauniya Lasmirat da saurayi Yasilar suka kasance masu tsananin zafin nama. Tabbas yau ta haɗu da takadiran jarumai. Hakika rashin wannan nasara a ƙasanta darajar ta ne da ƙimarta. Ko da ta zo nan a tunaninta sai kawai ta canza salon faɗanta, ya zama na cewa tana haɗa kai bugu da laushin hannu da ƙafa. Aiko nan take labari ya sha bamban, domin a halin yanzu da ƙyar siyasar ke iya mayar da martani. Idan ta daki gini ya tarwatse sai kaga duwatsun sun yi wasu Lasmirar lugudun duka. Sai da aka shafa tsawon daƙiƙa 100 da ɗoriya ana wannan fafatawa. Ana cikin wannan yaƙi ne aljanar ta kai wa sarauniya Lasmirar da Yasilar wawan naushi da nufin yi musu farat ɗaya. Amma kafin hannunta ya kai gare su sai suka daka tsalle a sama tamkar an halbo su daga cikin baka suka bar kan dawakansu. Sai gashi hannun ya sauka akan dawakan sun tarwatse tamkar an talitsa tumatir. A daidai wannan lokaci ne Yasilir da Lasmira suka sauka akan aljanar bisa tsakiyar kanta, su shiga kafta mata sara babu sassauci. Nan fa ya zama na sun riƙi ta aljanar, ya zama na cewa ta daina kaiwa dakaru harin, sai dai ƙoƙarin ta ga ta jeho Siya Silir daga kanta. Ana cikin wannan hali ne aljanar ta samu nasarar damƙo Siya Silir ta hannunta ta matse su, nan take suka some sakamakon makurewar. Ashe ta samu nasarar karya ɗan yatsan Yasilir, Lasmirat kuma ta samu gocewar ƙashi a hannunta. Ko da samun wannan gagarumar nasara sai aljanar ta bushe da shi'umar dariya. Sai da ta yi dariyar ta ishe ta sannan ta tsuke bakinta kawai ta juya ta nufi ƙofar fita daga birnin tana mai koɗa kanta gami da yi wa kanta kirari tana mai cewa sai ni gawurtacciya uwar hatsabibe, guguwar yaƙi nake mai share mayaƙa, annoba ɗari nake, duk wanda ya kusance ni zai baƙunci zarzahu, ni ne gagararriya uwar gagararru. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.